Koma gidan mijinki kuma ki ma wata ce take zuga ki ko kike hangen wani abu a wani guri, to ki mayar da hankalin ki koma kanki. Ki ji me na gaya miki?
Na ji. Na wannan wayar da kake ga surfe kan da kuɗin surfe na tara na siya wayan nan wallahi.
To amma dai a gidan shi ne ko sanda muka tafi daga nan ba da ki babbaci. Kin ga ba ma za ki zauna ba da Allah yi ko matar ko ma tafi tafi. Yarinya ne ma take da kamo na shi ba wai ba ta ci ba ta ko. To iska zai buga miki baya ba?
A tambayar ki zan. Akwai wanda ya zo ƙofar gidan nan, an ce mun ma magana kuke ke da shi. Me amfanin ki da ke dinga magana da wani namijin alhali kina mata aure?
Ni kuma?
Eh.
Wa aka ce maka ya zo ƙofar gida?
Ai ko ma wane ne kike san shi, kuma na san da haɗin baki duk wanda ya zo nan gidan. Ni dai babu wanda zo nema na, amma me naki na fita ki dinga magana da wani namijin a waje?
To ni gaya maka aka yi na fita ne?
Munafukar Allah ta'ala, ba wanda abin da yake faruwa ai na san kin sani, kuma da sanin ki wani ya zo ƙofar gidan nan ya tsaya. Wallahi ko ki
Kai tsaya ka ji in gaya maka abin da baka sani ba. Wallahi dama ka kawo mun nan. Dama ka kure ni dukkan abin da kake min ina haƙuri. To yanzu fa tura ta fa kai bango in gaya maka. Duk fa abin da kake ji da shi ni ma fa ɗin ina ji da shi in gaya maka. Na gaji wallahi.
Okay.
Ni yau wancan gobe wancan, ni na gaji ka kai ni bango. Wallahi duk abin da kake jira ni ma ina jiran sa. Kai tsaya ka ji in gaya ma magana. A gidan nan fa zaman kaddara da zaman haƙuri kawai muke yi da kai wallahi.
Wani zama ka tana ki a nan gidan, ki tafi gidan iyayenki mana, ba miki daɗin zama ba.
Ta fi nono fari, ni zan tafi gidan iyayena. Idan ma ka cika ɗan halak ne ni kai, to ka sake ni. A yau ɗin nan ina so idan kai ɗan halal ne ka sake ni in bar ma wannan mutsiyacin gidan da nake zauna.
Haka kika ce?
Eh.
Ke dakata, idan ba ki da kunya ne mara kunya nan ne barin gaya miki. Kar ki ga kina ƙasa nan na miki biyayya ina ɗaga miki ƙafa, kina son darajar zaman gidan aure ne fa. To bari ki tun da kin ci in ni ɗan halal ne. Yanzu nan zan nuna miki cewa ni ɗin ɗan halal ne. Ki jira ni.
Ina nan ina jira duk abin da kake jira. Ni ma ina nan ina jiran ka. Ai na fi ganin ka sake ni wannan zaman hau da nake yi.
Karɓi nan. Ki je na sake.
Alhamdulillah na gode. Dama zaman wannan kawai nake jira a gidan nan. In bar ma gidanka.
Ki fita da wani gida ce miki na sake.
Nono fari.
Allah ya raka taki.
Amarya, amarya. Wai har yanzu kun yi amarya kike ji? Ya kamata kuma a ce yanzu ai mun sake mun saba da junanmu ko? In kika duba duk faɗin gidan nan fa da kani sai ke ne a ciki. Ko? Kunya me kike ji? Tun da muka kwana muka hantsi ai kuma an riga an zama ɗaya. Masha Allah tabarakallah. Ki san me? Ki san kin fi jiya kyau? Wallahi kin fi jiya kyau. Kun sha ruwa duk kun bi kun gaji. Ji ina tashin ki da daddare ki tashi ki sallah ina kina ta bacci. Gajiyar biki ko?
Wallahi.
To Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Yanzu abin da nake so da ke, bari ɗan shiga nema in ɗan ɗaure wa an kaya kafin fito in je in samu wani abin karya ko?
Ok, to shi kenan. A fito lafiya.
Me zan gani haka? Ke? Kina da hankali kuwa? To bari miki wani. Bari kuma kawo miki dokoki. Kin ga wani gidan nawa? Kai ki ɗauka gidanki. Ba gidanki ba ne, gidana ne. Ba ko ina kika kai idonki ba, ba kuma ko ina kika kai hannunki ba. Ina miki da kayana? Ki san mai wannan?
A'a, dama so nake in tambaye ka in ji kwalban menene?
Ok, wannan kwalbar da ke gani, kwalbar magani na ce, kar ki ƙara taɓa mun.
Kwalban magani kuma irin wannan kwalban haka?
Ke! Na ga miki kwalbar magani na ce. Za ki tsaye nake a kira mu tambayoyi? Sai menene? To wallahi bari in taka miki birki tun da kai yanzu. Ba ko ina kika kai hannunki ba, ba ko ina kika kai idonki ba. Duk kayan da na ajiye inda na ajiye ki kalle shi a gurin. Ko shara kin ɗauka kin share ki mai da shi ne kika ajiye. Kin ga miki ko?
Eh.
Tashi ki bani guri.
Zan kiyaye insha Allah, kai haƙuri.
Kai ma ki kiyaye. Wannan kiyaye ta ki zai sa mu samu zaman lafiya da ke. Amma mutum zai ki ɗauko min kayan na ajiye su, to ranki zai ɓaci.
Na gida. Sannu. Za a fita ne? Fitan kuɗin ce fa nan.
Ki duba cikin da wuce akwai kuɗi a ciki.
Ok.
Sai ki ɗauka.
Ok.
Ah!
To shi kenan.
Ina ma ga aji ana?
Magani da na ɗaukar ba wala mai gida na sinsina na ji ba wannan ɗin ba ne, kawai sai na ɗan ɓoye ta a can.
Mutum ne banza, mutum ne wofi. Ina kuma ina magani na? Ina magani na?
Ka ganta yanan da ba ajiyewa ne kan ka fita in yarda.
Wannan! Mutum ne banza, mutum ne. Ba muke magana ka ɗaukar mun kaya da mun kaya ba.
Kamu.
Oke, ba kuna da shi da ke?
A'a.
To zan yi maganin ki. Zan yi maganin ki. In aji abu ki ɗauka?
Ya haƙuri. Abin da ya sa na ɓoye ta saboda ga ƴan uwana su zo su ji ta, su ganta su ji warinta su sa min ga abin da kake shi yasa kawai na ɓoye da ya zama sirri tsakanin na.
Wanda abu nake yi? Wani abu nake yi? Wannan magani ne a ciki? Sai ki gaya musu magani ne wanda ya yarda ya yarda, wanda bai yarda ba. Kar ma ya yarda. Mutum ne banza, mutum ne wofi. Ina da ƴan uwanki? Ƴan banza, ƴan uwanki ɗin wofi. Ƴan uwanki a gaba na suke? Ba sai akan wannan bayan ba ne ba mu samu matsala da shi ba. Za mu sa ƙafa wando iri ke na ga alama. Tun da ya fuskanci baki da mutunci. Mutum ne banza, mutum ne shashasha.
Wai wani Allah na, na shiga uku, ina zaman zama na gidan mijina ina jin daɗi na. Kai duniya, duniya, budurwar bawa, duniya mai hora bawa. Na zo na fada cikin ibtila'in rayuwa, Allah ka yafe mu.
Matar yayana.
Sannan ki aikin gida kike ta yi? Wallahi lafiya ƙalau, ya gida? Ya yaya na? Lafiya ku ce? Masha Allah. Dama maganar da na so in zo na zo in yi da ni da ke, dan Allah ki taimaka min ki ma yaya na magana akan abubuwan da ke faruwa gidan da nake. Ina fama da yau in ya je ya shawo giya, gobe tata, jibi kuma idan ya fita ƙarfe 3, ƙarfe 2 na dare kina lokacin.
Da yake ya zo ya samu wani ce shi wallahi tallahi ba ruwan shi a cikin wannan. Saboda kawai kika kashe wancan auren naki, kika koma gidan wancan mijin naki. Yanzu kuma yake zo da wani sabon faɗa. A kan me?
Eh.
To ni wallahi tallahi ba ruwana. Yayan ki ma gaba ɗaya maganar nan ya ci shi ba zai shiga cikin ta. Ba ke ba za ki ma kanki faɗa ba. Zaman aure fa ɗan haƙuri ne. Daga nan ki koma nan, daga nan ki kuma ke kawai ko ina a juya ki a nan, a juya ki a nan ne. Gaskiya ni ba zan iya faɗan wannan.
Dan Allah ni dai ki mun magana saboda ina son koma ma gidan tsohon mijina ne kawai. Dan Allah ki taimake ni, ina son in koma.
Kin ga zai yi haƙuri za ki yi ki koma.
To ba zan yi haƙurin ba.
To kar Allah ya sa ki haƙuri.
Dama wallahi ina ganin take-taken ki.
Kar Allah ya sa ki haƙuri.
Wallahi ke ma gidan nan sai kin bar shi.
Akan me zan bar shi?
Kuma sai kin bar shi, ni na gaya miki, kuma ni dan haka ina sanar da ke sai na fito daga cikin gidan na koma tsohon mijina in gaya miki.
To bismillah, in kin fasa, in kin fasa, ke ba ki da hankali?
Wallahi yaya na tuni zan ce waje da ke, kuma dole a fita a bar mana gida.
Eh? Eh, waje da ni? Akan me zan wuce ni?
An zo an zauna ana cika mana gida da kashi a ciki babu ƴaƴa babu.
Akan me akan me zai wuce ni? Ni ma kaina yayin da ake haƙuri yake yi. Shi da kin san abin da yayin yake gana min azaba a cikin gidan. Wallahi ba za ki iya.
A hakan yake gana miki azaba? Ai duk wanda ya ganki an san ko ina naki haka sumulmul da ke, ko ina komai ya ji enough da ke haka. Sai ki zauna ki gaya mun ki.
To kin gani dai ba zan faɗa ba, wuce ki tafi.
Idan fa ban tafi ba, me zaki da niya?
Wuce ki tafi, ni ki ɓata min ki bani da abin da ya
Me zaki da ni? An ɓata miki rayuwa. Ke ma sai kin bar gidan nan, ina nan da kike gani na sai na haɗa miki makircin da sai kin fita kin bar gidan nan in gaya.
Kin gani, dan Allah wuce ki bar gidan nan.
Idan ban fita ba, me zaki mun a cikin gida?
Duniya sha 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 sosai.
Ga ki nan shashasha, kin zo kin wuce wai namiji wai yana barin ki wai da yunwa a haka sai ga ki dumul dumul yarinya ya sumulmula da ke, kin zo kin samu kuɗi kin gode.
Ni kaina ba zaman haƙuri nake da yayan naki ba. Eh, kaina. Ni kin gani, kin ga kin ga kin gani ba na son mai da ki bani da abin da ya sai ki tafi sha sha sha.
Sai na miki makircin da sai kin bar gidan tsohon nan namu. Gidan nan da tsohon mu ya mutu ya bar mana sai kin bar shi gidan kun magaya.
Ni dai kin ga maza maza mu je wuce wuce.
Ke ce shashasha da Allah.
Wuce. San me kuke ba, ni kaina ba zaman haƙuri nake da yayan naki ba.